Dan a ɗauki kaya a kai Kaduna ko a ɗauki kaya a kai Legas. To an je zuwa rabin hanya ko zuwa Kaduna mota ta tsaya. To babu magana cewar kai yanzu asara mai kaya ta hau ka, a asara mai mota ta hau. Sa motar na a ce faɗuwa ta yi ana tafiya, to wajibinsa ya turo da wata motar ta ɗauke kayanka ta ƙarasa maka, shi kuma ya nemo janwe ta ɗaukan masa mota ta kai masa inda za a gyara masa, ko kuma ya karɓi kuɗin rabi ya dawo ma da rabin kuɗi idan an raba tafiya. In kuma 1/3 ce, gwargwadon ne matsayin tafiyar, gwargwadon abin da za a dawo. Duk wannan uqud da musulunci yake bayani a kai, ana bayani ne don kakkace haƙƙin ɗan uwanka ba da son ransa ba. Ana yi ne don kaucewa cin haƙƙin wani ba da haƙƙinsa ba. To ƙara Malik, Imamu Malik ya ce wala yasluhu taslifu fi shay'in min hadha yusallafu fihi bi'ainihi illa an yaqbida al-musallifu ma sallafa fihi inda daf'ihi adh-dhahaba ila sahibihi yaqbidu al-abda aw ar-rahilata aw al-maskana aw yabda'u fi ma ishtara min ar-rutabi فيأخذ منه عند دفعه الذهب إلى صاحبه لا يصلح أن يكون في شيء من ذلك تأخير ولا أجل. Wannan kuma wata matsala ce Imamu Malik yake so ya mana bayani a nan, cewar baya halatta mutum ya sayi abu da kuɗi haƙiƙa na ainihi, ya ba da zunzurutun kuɗi ya sayi abu, sannan kuma a yi jinkirin bashi wannan abin da ya siya. Da zarar ya miƙa kuɗin abin, to da zarar cewa a bashi wannan abin. Sai dai idan cinikin abin da aka yi dabba ce ko gida. An gane? To shine Imam Malik ce wannan babu laifi a ce ga kuɗin dabbar, sannan kuma zuwa guri kaza zan karɓi dabbar, ko ga gidan, tunda ba ɗauka za a yi a miƙo min ba, amma a iya bani mai mukullan gida. Ga gida na siya, ko ga ƙasa ce na ba da kuɗi na siya, to ga kuɗin ƙasar, ga takaddun ƙasa, kuma ga shi an haƙa foundation, tabbas ba wani wanda ya zo ya da'awa da cewa ne tasa ce. To babu laifi a irin wannan ka ba da kuɗi, cewa daga baya a kama takaddun guri ko kuma a yi wani abu da zai ayyana cewa gurin na mai gurin ne, don ba a samu wata magana a kai ba. Amma aw yabda'u fi mashtariya min ar-rutabi fa ya'khudhu minhu inda daf'ihi zaba ila sahibihi la yasluhu an yakuna fi shay'in min zalika ta'khirun wala ajal. Idan kuma kayan itaciya ne, kayan amfanin gona ne, bai halatta ka bayar da kuɗin amfanin gona baka karɓe su ba. Na baka kwando, ka kawo min tumatiri kwando 10 kuma akan kuɗi kaza, sannan in karɓe shi ba tare da ka kawo min kwandon tumatir ɗin ba, baya halatta. Ko kuma zuwa da yamma za a kawo, ka zo ka ɗauka, baya halatta. Kayan itaciya ana so a yi cinikinsa ne ga wuri ga waina. Bai halatta a jinkirta siyansa da ba da kuɗinsa ba, saboda ai garari zai iya shiga. Ka siye shi yanzu akan kwando naira dubu dubu, amma kafin yamma ka riga ka bani kuɗin, ni ko zan je in ka maka kafin yamma. Ƙarshen ta kuma kasuwa ta zamo ba abin da take so irin ne wannan tumatirin ko tattasa. To sai ga kuma kuɗin siya ne nan da nan, kafin a kawo kasuwa ma ana magana 7,000, 8,000, ko ba haka ba? Ta yi kuma yanzu mun yi ciniki na karɓa kan naira dubu dubu, har na ba da kuɗin, kafin la'asar ya cunkushe a kasuwa, sai a zo ana magana 300, 400 ake kawo. Ko da haka ake cewa ko ai ta gwari dama ake cewa ba kuɗi ba sai ne sai an sayar. Ba ka da yaƙini, to ba a bai halatta ba. Yanzu gashi na kawo kwando 100 gata kan kuɗi naira dubu dubu ba ni. Bai halatta a yi jinkiri na ba da kuɗin da siyan ba. In an siya a ba da kuɗi. An fahimta? Qala Malik, fa Malik ya ce wa tafsir ma kuri'a min zalika an yaqula ar-rajulu lir-rajuli aw wa usallifuka fi rahilatika fulanatan arkabuha fil Hajj wa bainahu wa bain al-hajj ajalun min az-zaman. Imam Malik ya ce.
Tafsirin irin wannan akadin shine ma kuriha min zalika, abin da aka karhanta yin sa a yanzu. A lokacin sai Malik yake faɗa, an ya ƙular rajulu lirrajuli, mutum ya ce da wani ɗan uwansa, usallifuka fi rahilatika fulanata arkabuha fil hajji, na karɓi hayar, a fahimta, na karɓi hayar taguwarka, zan je aikin hajji da ita, kuma taguwar nan taka ita ce mai suna wance. Sa yana da taguwoyi guda 10 wanda ana haya da su. To na karɓi hayar taguwarka guda mai suna kaza, zan je aikin hajji da ita. Ko yanzu a zahiri a ce motarka, na karɓi hayar motarka Volkswagen, zan je Kaduna ko zan je aikin hajji da ita misali. Wa bainahu wa bainal hajji ajalun min az-zamani, sannan ya zama tsakaninsa da zuwa aikin hajjin watanni ne masu tsayi, kamar saura wata 7 ko 8. Yanzu ko ai galibi wata 6 ba, ko bai ma kai 6 ba tsakaninmu da aikin hajji. Muna Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, wata 4. To misali ya ce a baya wata 2 da suka gabata, wata 6, na karɓa hayar motar ka Volkswagen, za mu tafiya zuwa Nijar da ita misali, akan kuɗi naira kaza na baka. Imam Malik ya ce irin wannan baya halatta. Amma sati rana ita yau zan tafi, ko motar nan lami lafiya take, ko nan da kwana 2 za mu tafiya, mahayi motar ta kai mu guri kaza mai suna kaza, motar taka, to wannan babu garari a ciki. Amma yanzu zuwa wancan lokacin ka san abin da zai faru da motar? Da Allah an fahimta? Aw yaqula misla zalika fil abdi aw al maskani, ko kuma irin wannan cinikin akan bawa ko kuma gurin zama, gurin zama na haya kenan. Fa innahu idza sana'a zalika kana inna ma yusallifuhu zahaban ala annahu in wajada tilka ar-rahilata sahiyatan li zalika al-ajal alladhi samma lahu fa hiya lahu bi zalika al-kira'i, wa in hadasa biha hadathun min mautin aw ghayrihi radda alayhi zahabuhu wa kanat alayhi ala wajhi as-salaf indahu. Imam Malik ya ce irin wannan shine misalin mutumin da ya sai bawa ko guri ko ya karɓa hayar gida, amma lokacin hayar bai zo ba, lokacin hayar bai zo ba, amma ya riga ya karɓi hayar gidan, sai kuma nan da lokaci kaza zai fara amfani da gidan, sannan za a fara lissafi. To duk irin waɗannan nau'i ne da ciniki ne mai haɗari ko akadi ne mai haɗari wanda an karhanta shi, ba a son irinsa a cikin musulunci. Misali Imam Malik ya ce fa innahu idza sana'a zalika, in mutum ya aikata irin wannan akadin, irin yadda ake yi yanzu, ga gida na fara ginawa, kawo kuɗin shekara 2, ni kuma zan ƙarasa ginin da su, in na gama sai ka shiga. Ko ba a yi? To idan na karɓi kuɗin kuma kuɗin bai isa na ƙarasa ginin ba fa, kuma na riga na karɓi me kuɗin hayarka, to yanzu ni hayar na baka ko aro na karɓa? Shine an fahimta ko? Muna yin wannan abubuwan yanzu a cikin mu'amaloli na mutane, amma jahilci ya sa ba a fahimtar me addini yake kai. Kawai kowa da kai yake abinsa, kawai yadda ya yi masa daɗi kawai sai ga to haka ai daidai ne, bara ya zartas. An fahimta? Ko kuma motar ka ce yanzu na karɓa amma za mu yi tafiya sai nan da wata 3. Imam Malik ya ce idan an yi irin wannan, ka inna ma sana'a zalika inna ma yusallifuhu zahaba, wato a nan kamar wani bashi ne ka bashi na kuɗi, ala annahu in wajada tilka rahilata sahihatan li zalika al-ajali, cewa in lokacin tafiya ta aikin hajjin nan yayi, ko lokacin da za mu je Maraɗi yayi, za mu tafi Niger, mun hayi motar ka Volkswagen, nan da sati 4 za mu tafiyar, amma yanzu ga kuɗin hayan ma mun baka. Kamar ka bashi rancen kuɗi ne zuwa cewa za ka karɓi hayar motarsa a wannan kuɗin, kuma idan lokacin ya yi ka zo ka samu motar salin alin, lafiyar ta ƙalau, an mata juye, an ƙara mata ruwan birki, ko an yi mata geji na ruwa, an yi duk komai a gyare. Al'ajal allazi samma lahu fa hiya lahu bi zalika al-kira'i, cewa to yanzu Dama kuɗin da na baka na hayar motar ne, kuma a wancan akadin nai da kai. Ai haka ne dama ko? Tunda lokacin ya zo yanzu na zo na karɓi motar, kamar wancan kuɗin da na baka 100,000 na hayar da za ta kai ni ta dawo da ni zuwa sati 4, sai na baka kuɗin tun yanzu. In lokacin ya na zo na samu motar nan garau lafiya lau, na ɗauki motar, kenan kamar na karɓa hayan motar ne a nawa? 100,000. Ko na baka rance ne na 100,000, ko na baka ajiya ce ta 100,000, ina so in hayi motar ka a 100,000 a wannan lokacin. To kuma lokacin yana zuwa sai aka samu matsala, kuɗin sun yi irin yadda ake yanzu devaluation, sun yi baya, sai ya zama daga nan ma a kai ka Katsina da 1,000 yanzu ya koma 3,000. Kai ko yanzu ka karɓi motar a 100,000, wanda in a yanzu ne ya zama 400,000 in lokacin yanzu za ka biya. Babu garabi a cikin wani abu? Ba a cuci mai motar ba? To shi ne duk abin da shari'a take kalla. A bari wakacin yayi sai a ƙulla mu'amala, sai a yi akadin. Ko a jingina ce ko ajiyar kuɗi ka bashi, yanzu wannan kuɗi ne kawai ka bashi ajiya ya riƙe ajiyar kuɗi, in lokacin yayi a yi ciniki nawa zai kai mota. Ko a naira ta yi increasing ta yi nisa, sai a dawo ma motar da za ta kai ka da a 1,000 yanzu an koma 700 ake kai mutum. Kaga kenan yanzu abin da zai kai ka maimakon 100,000 70,000 ce. Ina fata an fahimta. To fa hiya lahu wa in hadasa biha hadasun, idan kuma wani abu ya faru da wannan dabba ko wannan gidan na haya ko wannan bawan da na karɓa, wani abu ya faru min mautin, sanadin bawan ya mutu ne, au gairi, ko wani mutuwa ce ta samu bawan, radda alaihi zahabahu, sai an dama da wannan kuɗin naka. Yanzu wannan 100,000 taka da ka biya cas za a dada ita, babu wani allegation da za a zo ana magana ka yi haƙuri wallahi da ka bani dama tayoyi na siyo motar, a'a ni ba wannan zancen. An fahimta? Wa kanat alaihi ala wajhi salafi indahu, za ta zama to kawai a matsayin bashi ne ka bayar na 100,000 yanzu. Saboda haka yanzu ba maganar ya kashe kuɗin ya kai fanabita ya tada nan ko madar, an yi fenti, an ta fitilu, an sai tayoyi, an mata garan bawul, duk a wannan 100,000 taka ni ban san ta ba. Yanzu ko an ka ba da 100,000 abin ya taso abu ya samu matsala aka zo, ba na tunanin za a baka 100,000 ka sai dai in ka dawo. Kaga an cutar da kai. Wannan ɓata ma da aka yi shi musulunci yake kautarwa a tsakanin musulmi, ka a samu da gina ƙiyayya da cin dukiya ba da haƙƙi ba. Ni 100,000 da baka yanzu ko na zo kana gaya min wai ka sai taya, to me na zo na taya da ka siya? Na zo kana gaya min mota ce ta samu matsala an mata kaza, to ina ruwana? Yanzu mota ta lalace, dawo min da kuɗi na. Yanzu gida da muka yi da kai a Januwari zan shiga, baka ƙarasa aikinsa ba, na baka 200,000 na kuɗin hayata, ga lokaci yayi Januwari ta kama baka gama gida ba, nemo 200,000 na ka bani kawai malam, ba maganar wani bayani da zaka kawo min wani hanzari. In fa an san addini. Amma ko yanzu ba haka ba ma, in kai wasa a hakan sai a karɓi kuɗin naka kuma a je a ƙara karɓar kuɗin wani. Ya ga yanzu aikin bai ƙara ba, sai ya ƙara cewa da wani Allah ga gida nan saura kaɗan kawo kuɗin haya, sai ya ƙara karɓa. Saboda in an gama yanzu na waye? Na farko ne ko na biyu ne? Kai ko gashi an saba maka alƙawari daga alƙawarin da aka maka cewa a Januwari zaka shiga. Saboda yanzu kawai zaka dawo baka 200,000 ka, ba maganar wata ka jira wani ya kama gidan, ba a wannan zancen. Idan fa an san ƙa'idar shari'a.
Malam, kamar masu tambayar da aka masu gina gida.
Na'am, masu gina gida.
Eh, wanda za su kawo kuɗin haya.
Eh, a zuwa ƙarasa aiki.
Da wanda ake haɗawa da wani kuɗi na shi kuɗin takalmi.
Eh.
Sai a ce wannan shekara kafin a gama gina in ka ba da kuɗin za ka ba da kamar miliyan 2.
Na'am.
Amma in an gama gidan wannan na shekara ɗaya ne ko shekara 2. 500,000 ne kuɗin haya za ka ci gaba da biya. Amma wancan miliyan 1 kuma kuɗin.
Ai kuɗin farko ne wannan, na dillalai ne ba na masu shi ba. Na dillalai ne za su ce ka ƙara kuɗin takalmi in za ka shiga kanti ko sai ka ba da wani kuɗin takalmi, ko gidan haya in za ka kama su ma za su ce ka ba da kuɗin takalmi. To kuɗin takalmin na waye? Ai ba na mai gidan ba ne ba. Wanda suka kawo ka ka zauna a gidan su suke karɓar kuɗin takalmin ko? Dillalan ne suke karɓa ko?
A'a, su masu gidan su ne masu karɓo wannan kuɗin don su ƙarasa gidan.
Eh, kuɗin takalmin nawaye?
Eh, shi ne, su ne dai.
Na masu gidan ne? To yanzu a nawa suka ba da hayar gidan kenan?
500.
A 500,000. To
In shekara ta za ka ci gaba da biyan kuɗin haya 500.
Na'am, to yanzu kuma nawa aka karɓa a hannunka?
An karɓi miliyan
Misali an karɓi miliyan 1 shekarar farko har da kuɗin takalmi. To shekara ta biyu za ka ci gaba da biyan 500,000 biyar. To shi ne yanzu a shekarar farko kenan an baka gidan a miliyan 1. A shekara ta biyu za ka ci gaba da biyan 500,000 biyar. Wannan yadda kuka tsara ai yadda ce, kai ka yadda kaga za ka yi me za ka iya. In ma miliyan 1 ka ce ka bayar, kai kaga dama ka karɓa ka shiga haya. In ba ga dama ba, ai ba wanda ya ma tilasta ɗaure kai ce sai ka yi. Sha'awar ka ce da ragabarka ta ga kana so ka karɓi gidan nan kuma a miliyan 1 bai maka tsada ba, sai ka karɓa. Amma ka ce ni ba zan karɓa ba, za ce to sauka lafiya. Ba wanda zai tirsasa maka. Shi ko dama akadi da yarjejeniya ana yin ta ne da san rai da ɗaƙarka da yardarka da amincewarka. Da Allah an fahimta? So da haka dai irin wannan da abin da aka yi, masu dillalan ne suka ce mu za ka ba mu 200,000 ladan nemowa, 500,000 kuɗin hayar gida, saboda haka 500,000. Idan kun samu matsala da mai gida, 200,000 kawai ba za ta dawo ba, domin mu ta mu ce ta wahalar mu. Amma tun da ka shiga gida ba, kai da mai gida ya dama da 500,000 ɗinka ka yadda, shikenan. To galibi duk dillalan ƴan uwana ne da ba su karatun addini ba, kawai da ka suke yin harkar, amma mai tsarin addini yake a kai galibi duk irin irina ne, ba tsayawa aka yi karatun da za a fahimci mu'amala ba sannan a shiga mu'amala. Ba su kaɗai ba, galibin duk 'yan kasuwa ba wanda yake shiga kasuwa da zumma wai ya san sana'ar da addini, a addini ga hukuncin Allah a kanta, ga yadda zai biyo ba zai cire ba, ga yadda zai biyo ba zai kaza. Kalli za ka samu masu sana'a da wannan tsarin suke tafiya, ko ba haka ba? To haka ne, babu abu da ake nema din mutum ya nemi ilimin abu kafin ya fara abu. In ko kana ciki tsindin, to nemi iliminsa ta yadda za ka ƙetarewa afkuwar haramci a cikin abu. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wa inna ma farraqa baina zalika alqabd min man qabada masta'jara aw istakra faqad araja min al-garari wa salaf alladhi yukrahu wa akhadha amran ma'luman. Wa inna ma masal zalika an yashtari ar-rajulu al-abda aw al-walidata fayaqbiduhuma wa yanqudu athmanahuma, fa inna hadasa bihi ma hadathun min udati sanati akhadha dhahabahu min sahibihi alladhi ibta'a minhu, fa hadha la ba'sa bihi, wa bi'hadha madat as-sunnatu fi bai'ir raqiqi. Nan kuma Imam Malik yana so ya bayani ne akan cinikin bawa, wanda mu galibi yanzu bai fiye afkuwa a nan ba, ko ba ka zama ya kai cinikin bayi ba. Bayin ma sun ɗan yi ƙaranci, bayin ma sun ɗan yi ƙaranci. Yanzu ana so a samu bawa sai ka yi shiga wajejen su Nijar ka nitsa, sannan za ga irin wajen su Cota, irin su Arlit haka. To yawanci har yanzu irin su, ya take da suna, Abadasawa take da suna ko Agadas, Agadas, irin wannan guraren. To akwai har yanzu, ko Zandar. To wasu yawanci ana samun irin wannan burbushin. Na ko wannan taɓa gani a Cota, aka ce wannan ai bayi ne, kuma duk dangin su bayi ne. To da aka yanzu ga aure ya taso, zai auri wata ya, ana ta diragen cewa dangin yarinya suna cewa ba zai aure saboda su ai dangin su bayi ne, kuma har yanzu suna nan akan wannan tsarin bautar. To sai da samun cewa to dama har yanzu suka ce ai mu nan har yanzu da bayi, in kai bawa ne har yanzu a tsarin bayi kuke, har yanzu iyayensu suna nan akan wannan tsarin. To Imam Malik ce wa inna ma farraqa baina zalika al-qabd man qabada man ista'jara. Anan bambancin yana faruwa daga wanda ya karɓa abu a gurin wanda aka karɓa, masta'jara wanda ya ba da nema abin da ya shafi na lada, a wistakara sa ajali a lada a cikin abin da na karɓa a gurinka, a wistakara ko kuma haya da na karɓa taka, faqad haraja min al-garri, ai an fita daga garari. A wancan mas'alar da na faɗa, na zo na taran maka da wancan motar akan 100,000, kuma ta zo ya tarar ta lalace, ba zai wuce tafiyar ba. Kawai abin da ya rage ka yi ne ka dawo min da naira dubu ne ɗari na, shikenan maganar rikici ne da kai ta ƙare. To irin wannan ya ce Imam Malik ce wannan an fita daga garari, wasalafin lazi yukrahu, da kuma cinikayya wadda take an haramta irinta, Wa haza amran ma'luma, an riko ne da abin da yake sananne. Wa inna ma masal zalika, misalin kwatankwacin irin wannan mu'amala, an yi shari'ar rajulul abda, shine mutum ya sai bawa, awil walidata ko baiwa, fa ya qabiduhuma, sai ya siyar da su, wayan qudu asmanahuma, kuma ya biya kuɗin su. Fa in hadasa bihi ma hadasu, idan wani abu ya afku da bawan nan ko baiwar, min uhudati sanati, daga uhuda ta shekara. Me uhuda? Garanti. Garanti din da aka bayar akan bawan ko baiwan na shekara. A haza zabahu min sahibi lazibta'a, kawai zai ɗauki bawan ya mayan masa da shi wajen wanda ya siyan masa, sai ya karɓi kuɗinsa. Fa haza la ba'asa, wannan babu laifi. Kuma duk wahalar da bawan yayi da tara ma kuɗin da ba za ka ɗauka kamar yawa da mai kuɗin kuɗin ba. Ina misali, mutum ne ya siyan maka da bawa, bawan da yake magini, ya iya gini, kuma ya gaya maka cewa ai lafiyayye ne, bai da wata nakasa, kaza kaza, sai ka siye shi. Sai kuma aka yi alkawari na yarjejeniyar shekara guda na garanti akan bawa. Kana zuwa sai ka samu ashe bawan nan ƙarya ne, abinda aka faɗa ya iya gini amma kuma ba shi da wato ƙwari a jikinsa, ma'ana yana yawan karyewa, amma ya iya aikin gini. Ya fara ɗirɗirɗirɗir ket sai ya karye. Ka ɗora ka ɗauka tsautsayi ne, ba a daɗe ba zai ƙara komawa aiki sai ya karye. Kaga ai ya tabbata ne ko? An yi na biyu, in aka ƙara na uku ka tabbatar cewa wannan mutumin ai kamar kara yake, ko da ba a gaya maka ba, sai ka ɗauko shi ka dawo da shi wajen wanda ya siyan maka, kuma sai ya dama da kuɗinka. To sa a tsakanin sanda ya zauna a gurinka ka karɓi wata kwangila ta miliyan 1, har ya zo ya yi ma zanenta, ya maka aikinta, har ka karɓi miliyan 1nka, kai ko 300,000 ka sai bawa, ko shi wani har ya maka zanen miliyan 1. An fahimta? To yanzu sai ka mayar da shi a baka 300nka, kuma miliyan 1n nan taka ce. An fahimta? Miliyan 1n nan taka ce.
Shi in ba a ƙarasa aikin ba.
Shikenan, yanzu kuma ya rage gare ka, ka nemo wanda zai karasa maka aikinka, wannan aikinka ne. Yawwa, an kuma hayarsa za ka ɗauka ya karasa hayar, to kaga wannan haya ce ka ɗauka. Fa haza la ba'asa bi, irin wannan Imam Malik ya ce babu laifi, saboda ai istiglalin gallar ka kai, amfanin ka ne da 300 da ka saka ita ka mora. Sa'a ce akuya ce kasiya ko saniya kasiya, kuka yi da ahadi da shi, da ka zo an gaya maka mai nono ce ko mai kaza ce, sai ka sami ta ba ta da lafiya, sai ka ɗauke ta, ka tatsi nononta, ka yi amfani da ita, ka yi huɗa da ita, sai lalurar ta bayyana, ko an baka da shekara misali, to sai ka dawo da ita a dama da kuɗinka, kuma duk aikin da ta maka da nonon da ka tatsa duk naka ne. Ba ka bata abinci ta ci ba? Ko ka bata abinci ba? A to ta ka bata abinci ko ka more ta ai. Wa bi hadha madatu sunnatu fi bai'ir raqiq, ya ce to a haka ne tsarin addini ya tafi a dangane da cinikin bayi. Qala Maliku, Imam Malik ya ce, wa man ista'jara abdan bi ainihi aw takara rahilatan bi ainiha ila ajalin yaqbidu al-abda aw ar-rahilata ila dhalika al-ajali faqad amila bima la yasluhu huwa la huwa qabada mastakara aw ista'jara wa la huwa sallama fi daynin yakunu daminan ala sahibihi hatta yastawfiyahu. Imam Malik ya ce wa man ista'jara abdan, wanda ya karɓi haya ta bawa, na ɗauki bawa zai mun aiki a gidana ko zai mun aiki a gonata, shine istijar, ka ɗauki sufurtar hayar wannan bawa, ko kuma shanu ne na noma ka ɗauki hayarsu da niyyar za su yi maka huɗa, ko tarakta ce ta noma ka ɗauka a yanzu za ta yi maka huɗa a gonarka, an yi ciniki ka biya masu kamfani, an kama mota za ta yi maka aiki misali. Autakara ko kuma haya ce ka karɓa na rahilatan wata dabba ko wata abar hawa ko wata abar da ake haya da ita, kamar da ka ba da misali, bi ainiha, da aininta ka faɗi sunan dabba ko kuma ka ayyana sunan bawa, ila ajalin yaqbidul abda aw rahilata, cewa lokaci kaza Zan karɓi hayar tarakta ɗinka ta noma, tunda ai ta fi shanu saurin aiki. To na karɓa kuma number one. Kai kana da motocin number one zuwa number 10 duk naka ne. Sai yanzu na zo na yi cinikin aini da kai, na ce na karɓi number one. Da Allah an fahimta? To faqad amila bima la yasluhu. To ai yayi aiki ne da abin da bai inganta ba, baya inganta irin haka. La huwa qabada mastakara aw ista'jara wala huwa sallafa fi daynin yakunu daminan ala sahibihi. Yanzu wannan kuɗin da ka bayar, har yanzu ba damuna bata zo ba dai, jiya ne na ga an yi ruwa, ko in ce an yayyafi. Ruwan na damuna ne ko na sanyi ne? Ruwan damuna ne ko ruwan sanyi ne? Ruwan sanyi ne? Allah hakimu. Sai ka karɓa yanzu, ko masu fita da kayan, me ake cewa, shuka ko zuwa zubar da taki a gona, ba na jin sun fara kaiwa yanzu. Ko wasu sun fara? Wasu sun fara kai taki, ko wasu an fara kai taki. To misali a ce tun yanzu ka hayi tarakto ɗin mutum zuwa noman baɗi da zai zo in damuna ta faɗi, za ka karɓa kai noma da wannan tarakto ɗin tasa, kuma tun yanzu ka daffa a kuɗin ka miƙa masa. Yo Allah, ba garari a cikin nan? Idan kafin lokacin mota ta lalace fa, idan kafin lokacin mota ta ƙone fa, abubuwa da yawa za su iya mai za su iya zuwa su afku, ko a sace motar misali. Sai ce to kayi amfani, kayi siyayya ne da abin da baya halatta, bai inganta ba wannan abin. Ka jira wakacin ya zo, domin kai yanzu kamar wani kuɗinka ne ka ajiye, ka daffa su ga mai wannan mu'amalar a matsayin ajiya. Idan sun ɓata zai ne zai dawo maka da su, ba zai cancanta ya ci kuɗin ba shi har sai ran da ya kama tarakta ɗinka cikin gonarka ta yi aiki, sannan ne ya halatta ya ci wannan ne kuɗin. Don Allah, in ka ba da kuɗin ajiyewa yake yi? To me yasa zaka bashi? Ga kuɗi na, na kama mota tarakta da damunar baɗi da za a yi min aiki, ga shi. Bukin yayi. To yanzu mai bukin ɗin ne yayi? Advance ya bayar ko kuɗin aikin ya biya, ko hayar motar yayi kafin lokacinta? Kai ne yanzu in advance ya baka, to ai bai halatta ka ce tunda baka bashi kayan ba. In ajiya ce ya baka, bai halatta ka juya masa kuɗi ba. In ciniki ne kuka yi, to baka bashi abin da ya siya ba. Ana fahimta yadda mu'amalar take a yau? Kaga garari kenan muke ciki a cikin mu'amalolin da ake yi. An fahimta? Irin yanzu abubuwan da yake faruwa a harkar 'yan kasuwa, mutum yana sai da kaya, sai ka maka kuɗin kayan babu, sai ya danƙa maka su.
Malam, duk cikin kamfanin da kuma ai haka ne, sai ka yi deposit ɗin kuɗi.
A ai shi ba ciniki kuke da su na kaya ba, ba cinikin kuke yi ba, tunda ai ba a baka kayan, kuɗin kayan sai kaya ya zama ready, sai kuma a gaya maka kuɗin kayanka. Ko a yanzu suna gaya ma kuɗin kaya ne sannan ka ba su, ba su baka kayan ba.
Haka ake yi.
Haka ake yi? Kaga duk bai halatta ba. Eh, duk bai halatta ba. Eh, baya halatta, ai garari ne. Yanzu kafin wannan lokacin kayan za su iya sama, za su iya ne yowa ƙasa. To yanzu waye a ciki kenan?
Ko kamfani ya karye.
Ko kamfanin ya karye misali gaba ɗaya. Amma in advance ne wannan ka ba da na kayan kafin kaya ya faɗo, amfanin advance ɗin da ake badawa don kada in kayan sun fito a bawa wani ba kai ba, ba kayan ka siya ba, advance ne ka ajiye don ka nuna kana so, to da dama dama, amma ba cinikin ba. Amma yin cinikin a wannan garari ne kuma haɗari ne.
Kullu bai'in fihi gararin fi samanin aw masmunin fa huwa haramun. So da ai babu tabbas yanzu da na baka ta yi ko zan je in kiridiyon din da na karɓi kuɗin, zan je in siyo, sai ya zama na ne ya ƙara kuɗi, ba zai yi in siyan maka a farashin da ne maka magana ba. To yanzu zan dawo mu warware wannan akadin da muka yi ne a farko. To ciniki ya zama ba ciniki ba, ya zama ƙarya kenan. Shi ko ciniki gaskiya ne. Ko kuwa in naje na sami ingredient din yayo low, yayi ƙasa, zan dawo maka da ragowar kuɗinka wanda muka yi ciniki da kai a farko. Ko kuwa ni zan je in so a haka tare da wahalar in zo ko in baka shi akan wancan farashin. Garari ne. To duk cinikin da yake akwai garari ko akwai haɗari, ko cinikin a cikin kuɗin ne, ko abin da za a siya, ko a wajen mai siya ko a wajen mai siyarwar, aka ce haramun ne wannan cinikin. Ka jira kamfani ya yi producing kayansa, ya yi masa kuɗi, sai ka shigar da kuɗi a bani guda kaza, to ga wodi je ka ɗauka. Ko me ake ce mata? Invoice ɗinka ga kaza, ɗauki je ka karɓi kayanka. Shikenan ka saka kuɗi, ka je kuma gurin can ka karɓi kaya. Amma ba na saka kuɗi sai nan da wata 2 za a ban kaya ba, wannan haramun ne.
Wanda yake ba da kuɗi kuma ce bulo zai sa, amma ba yanzu zai ɗauka ba.
Sai kai ta yin bulan kana ajiye masa kayansa, ina ruwanka?
Kai kuma baka ajiye ba.
To shi ne bai kyautu ba din. Kamar yanzu mutum kun yi da shi ya siya akan 250 50, a daidai irin wa irin gararin kenan da yake faruwa. Shi da shari'ar ta hana. Ana sai da siminti 4,000, 5,000, kana sai da bulo dubu ɗaya ɗaya 250, 250. Sai mutum ya ce ga kuɗin bulo 1,000, kaga 250,000 kenan ko ya baka. Kawai kana fitowa kasuwa ko baka tanadar masa, ya ce sai nan da sati zan karɓa. A da'awarsa ka tara masa, ran da zai ɗauka zai ne za ka ce ga kayan ka na. Kawai ka ci gaba da harkar ka, ka so kaya ka ci gaba da yin aiki. Kana fitowa ka za ka ce ai wasu minti 8,000 ne har da ɗan wani abu yau. Saboda haka yanzu bulo in kana so ka ɗauka sai ka ba da nawa? 350 misali. Kaga duk ɗari naira 100 ta ƙara ne a duk guda ɗaya. To ya za a yanzu? Yanzu za ka dawo ka kalle ni ka ce in cika maka 100,000 ne? Dan me za ka yi min haka? A san da muka yi ciniki da kai ina ruwana? Kana da kayan. Kawai na baka, to isa yanzu ware min kayana. Duk ran daga nan zuwa lokacin da na ga dama, to amma za ka biya ni kuɗin ajiya ko? Saboda ka gani guri na ajiyar kaya nake yi. In za ka bani kuɗin ajiya zan ajiye maka. Shikenan. Kuɗin ajiya ce yanzu ka siya sai ka ajiye masa. Kamar ba sai da siminti. Mutum ya zo ya ba da kuɗin siminti an bashi invoice ɗinka, an ya ba da 10,000 ya karɓa dubu huɗu huɗu, kaga 40,000 misali. Ya biya ka bashi rasid ya tafi. Kawai ka kulle, gobe kana fitowa ka ji siminti ya koma 10,000, dubu takwas takwas. Shi kuma ya siya kan 4,000. Ina ruwana? Me ya dame ni? Wallahi sai ka bani goma na. Ina ruwana? Da ban baka kuɗi ba, ba mu ciniki da kai ba, ajiya na baka, to yanzu sai ka zo mu yi ciniki. Amma in har na siya akan kaza, ba dalilin da zaka ce min wai yanzu ya ƙara kuɗi. Idan da karye waye zaka dawo da rago canji na?
Idan za ka ba shi ka iya karɓa.
Na?
In za ka ba shi ko nawa ya koma ka iya karɓa ko kuma biya.
In dai zaka bashi, a to in dai dama ba bulo ya siya ba, in ci tara ya siya guda 1,000, ko akan nawa ne zaka ɗauka, ko nawa ne ka bashi.
In za ka ba
In dai zaka bashi kai baka cuci ba garari a wajen ka shikenan. Dama ai kai ake jin cewa an cutar da kai, domin a yanzu yadda za ka yi masa bulan to ya ƙaru akan abin da kai masa. Idan kuma shi ne simintin ya ragu, to in dai dole sai zai ɗauka a haka, bai sai ce sai ka ƙara masa ba, saboda a yadda aka yi cinikin a lokacin ga yadda ka'idar kuɗin abin yake.
Ai dama da abin da faɗa. Saboda yanzu mutane ko ya ba da dubin shekara 2 ma a gidan mu. To su wannan ba suna jin kuɗi ne ai kafin lokacin su.
Ah, baya halatta, ai garari ne, ai garari ne, baya halatta. Kawai in ya ba da kuɗi a ajiye masa bulansa.
A gaskiya ba su ajiya idan ka
Gashi nan fa shi yake magana. Ai shi yasa ya ce idan to yanzu in ya zo zaka bashi fa yadda ya ce, ya ce a ba kai kanka ai, amma dai ka ce masa yanzu sun bulo ya tashi sai ka ƙaran kuɗi, to wannan shine haramun din, ai baka isa ba. Kawai ka bashi bulansa.
Malam, wannan cinikin da ake na wannan zamani.
Na'am.
Baka ga kaya ba.
A ce ma kaza ne.
Na'am.
Kuma ka ce to a je mun kaza. Zan turo ma, ka tura mata ba na akawun nan ba.
Na'am.
Ka tura mata. Kamar na sai gero.
Na'am.
Kwano 10.
Na'am.
A kan 1,500.
Na'am.
Ban ga geron ba fa. Kawai na saboda yana sayayya a wannan ka. Yace a je mun kwano 10. Zan turo ma ba na akawun nan ba.
Na'am.
Ka ba ni na turo ma da dubu adadin kuɗin.
Na'am. Na'am.
Ya yi ko bai ba?
A inda yana da geron kai ciniki da shi, ya gaya maka kana sayan gero kuma ga geron ina da shi, ka yi kawai ciniki 1,500 kwano, sai ka ɗauka ka ba shi 1,500 ɗinsa, ya rage naka ka turo yau ko gobe ka ɗauki geron ka. Wannan ba laifi ba ne ba, amma ba shi da geron sai ya je kasuwa ya siyo, yanzu kuma ku yi ciniki da shi akan 1,500 shine haramun, domin garari ne. Ya iya zuwa kasuwa ya tarar me geron ya me ya tashi ko ya sauka. Allah ya sa ya sauko din, amma dai yau da 700 ne. Eh, wataƙila da 500 ɗin ka siya ko, amma dai yau gero 1,700 ne. Allah ya yi mana, ga kuma azumi ya tau. Na'am.
Muhammad da ya sayi gida.
Na'am.
Da rani. Ko gidan lafiya kalau, amma da muna zo ina zuwa sai ga biyo yoyi.
Na'am.
Wani kuma wajen mai gidan da ya sha mai ba a ga mai yana da.
Haka ya kamata, ai dama in za a siya sai an gaya maka shi da komai. Gidan nan yana zuba ne da azumi da damuna, ce ai baya zuba, yana kaza ai baya komai, sai an gaya maka shi. Sai yasa duk wanda zai sai da wata sil'a sai ya faɗi fa'idarta da matsalarta. Yana zuba, nayi gyara amma gyaran bai yi ba, ni kuma zan iya buɗewa in sake ba, shi yasa naga gwanda in sai da gidan. A an ka faɗa masa yadda yake, in ya ji ya gani ya siye shi a yadda yake. Amma yanzu ka ce min lafiya don motar nan injin ta lafiya ba amma ta buɗe shi ba, ina zuwa na siya sai inji kuma ya buga, ana zuwa ana buɗe sai ga ba sabo ba ne, tsoho ne, ai ciniki ya tashi. Ba to malam sake mu, ni injin da na siya ba a taɓa buɗe shi ba, a haka muka yi ciniki da kai. An fahimta? So da haka mutum baya cancantar wannan abin da ya ba da haya ko ya karsiya har sai ya karɓa sannan ya zama na ya siya. Na haka yanzu ka zo ka ba shi kuɗi ya ajiye maka wato abin hawa wanda zai kai ka wani guri kaza, baya tabbatar cinikin ya yiwu har sai lokacin da ya kawo maka wannan abin inda kake buƙata. Amma idan bai kawo ba, babu magana ciniki tsakaninka da shi. Dole dama da kuɗinka, kuma yadda kuka yi da shi haka zai dama da kuɗinka cas.
Ya halatta mutum ya karɓa, kuma za ga wasu sun karɓa da suna juya ko babu kayan.
To yanzu baya halatta ai, sai dai inda sanadin mutum, malam na karɓi kuɗin zan ci gaba da amfana, duk sanda za ka yi magana ka yi mun magana an karɓa, amma ka karɓi kuɗi na ka juya ka samu amfani da su a wani dalili? Ajiya na baka, in kuɗin suka narke fa, in suka ƙone fa, in aka sace fa, in aka yi fa wannan ɗinka fa, a wani dalili? To kan ajiya na baka, kawai ajiya na baka, dan da na buƙata ka dawo min da kuɗi na kawai. Babu bai ilfakiyati, babun ciniki akan 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan kayan marmari. Wancan samar kayan itatuwa wanda suke busassu, fakiha kayan marmari wanda suke ne ɗanyu, ɗanyen kayan marmari. Wancan ana magana busasshe irin su dabino da aka yi ta bayani akai. Nan kuwa za a magana ne akan cinikin 'ya'yan itatuwa ko kayan gona wanda suke ne ɗanyu. Ƙala Maliku, Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, ya ce lamarin da yake malamai sun yi ittifaqi a kansa mu a wajenmu. To kamar ma na ga lokacin ya to ko kowa iya yi a ƙarasa. To anna man ibta'a shay'an min al-fakihati min raqabiha aw yabisiha fa innahu la yabi'uhu hatta yastawfiyahu. To kaji gaba gaba ne. Imam Malik ya ce lamarin da yake an haɗuwar kan malamai mu a wajenmu cewa wanda duk ya sai ‘ya'yan itatuwa ɗanyu waɗanda suke ɗanyu kwarra min ruɓanin daga waɗanda suke ɗanyayyaki aw ya bisaha ko bushashshenta fa innahu la yabi'uhu hatta yastawfiyahu, bai halatta ka sai da shi ba sai ka karɓa. Bai halatta ka sai da shi ba sai ka karɓa. Yanzu bai halatta ka sayo da mutum kwandon tumatiri ba sai ya zo maka. Na bayar a je nan gadar Ɗanbatta a so mana tumatiri kwando 10.
Saboda haka duk manyan kwando ne ko matsakaita ne, 3,000 3,000, kawo kuɗin, baya halatta. Sai ka kawo ka ajiye shi gashi a rumfata, sai ka ce to 3,000 kuɗinsa duk kwando, sai a ɗauka a siya. Amma bai halatta in karɓi kuɗinka kuma baya gabana ba, sai na karɓa sannan zan sai da shi. Dan zaran ni na siya an taho min da shi yana hanya bai zo min ba, to bai halatta in siyan maka ba.
Malam, ina da tambaya ne.
To Malam Muhammad.
To in an kawo min na iya sa in juye buhu in kwando ɗayan gani dan kai mun maki ya juyo.
Ah, yo kai dai in ma dai a zubo a kwandon zaka siya, in ma a buhu zaka siya, in ma a zuba zaka siya dai, ai gashi dai a gabanka. Ma'ana ana cewa bai halatta a sai da kayan itatuwa ɗanyu ba sa gurin ba, sai suna nan ga ka ga su, ai ya rage naka, daga kwandon ka juye in gani. Ko naka in ka ga ko yadda ka gan shi a kwandon nan haka yake har ƙasa, na siya. In buhu ne a ce solo kaza ne, na siye shi, zazzage mun in gani, ya halatta. Wannan ra'ayinka ne, ya za ka ce bai halatta ka siya baya gurin ka baya gurin ba. Wala yuba'u shay'un minha ba'dahu bi ba'din illa yadan bi yadin. Ko bai halatta a siya tumatiri da tumatiri ba sai hannu da hannu. Wannan tumatirin ɗan Kazaure ne, wannan kuma ɗan Kura ne, an fahimta? To baya halatta a ce ga ɗan Kura za a kawo, zan baka ɗan Kazaure in an kawo an jima. A'a, yanzu ga ɗan Kura, yanzu ga ɗan Kazaure, haka za a yi canji. An gane? Yadan biyadin, hannu da hannu za a yi. Wa ma kana min hamin ma yaibasu kasfa yasiru fakihatan yabisatan tuddakharu wa tukalu fala yuba'u ba'dahu bi ba'din illa yadan biyadin masalan bi mislin. Amma wanda ya zamanto idan ya bushe a cikin kayan marmari daga 'ya'yan itatuwa, in ya bushe zai karɓi ajiya, zai karɓa a ajiye shi, sannan kuma wata ukalu za a ɗauke shi a matsayin abinci, fala yuba'u ba'dahu bi ba'din illa yadan bi yadin, shi ma ba a sai da shi sai hannu da hannu, kuma daidai wa daida, daidai wa daida. A ban ainihin wanda ɗanyu ake magana. Idza kana min sinfin wahidin, in sun zamanto irin sinfi ɗaya ne, kamar tumatiri da tumatiri misali. Fa in kana min sinfaini, amma in jinsin ya bambanta, in jinsin ya bambanta, kamar tattasai ne da kuma ne tumatiri, ai jinsin su ya ne, sai dai duk kayan itatuwa ne kuma ɗanyu. Fala ba'asa bi an yuba'a minhu isnani bi wahidin yadan bi yadin, ba laifi a sai da kwandon tumatir uku da kwandon tattasai guda ɗaya, amma shi ma fa ba da jinkiri ba, hannu da hannu. Ina da kwandon tattasai, ina so in samu tumatiri, to ka bani kwandon tumatir uku, ga kwandon tattasai na guda ɗaya. Wannan ya halatta take yanke. Ashe kenan yanzu idan na baka kwandon tumatir uku na ce ka biya ni da kwandon tattasai, ya ne ya haramta. Ka biya ni zuwa wani lokacin, ya haramta. Amma yanzu na baka kwandon tumatir uku ka bani kwandon tattasai ɗaya, ya ne ya halatta. Ai jinkiri ne yake zamantowa ne haramu. Kaga wancan kwaka ce in dabino ne, duk jinsin dabino wajibi ai tafadul, ba tafaduli a ciki. An fahimta? Yace fala basa bi an yuba'u min husnani bi wahidin wala yasluhu ila ajalin. Kaji ba? Baya halatta ai jinkiri. Na baka kwa buhun tattasai, kace wai zaka bani buhun attaruhu biyu nan da sati 2, baya halatta. Kawai yadan biyadin, amma tattasai ɗaya nake da shi, in karɓi tumatiri kwando 5, ya halatta. Wa ma kana minha mimma la yaybasu wa la yuddakharu, amma kayan itatuwa da kayan amfani na gona wanda suke mala mimma la yaybasu, wanda ba sa karɓar bushewa, wala yuddakharu, ba kuma a ɓoye su a ajiye su, kamar irin su mangwaro. Ai ba a sa mangwaro ya bushe ko sannan daga baya ce an ɓoye shi, nan gaba za a fito da shi. Ko kankana, a tambayi Malam Musa, ana ɓoye kankana?
Za a ce a shanya ta bushe? Ai kauce mata ma rana za a yi ko? To irin waɗannan kayayyakin da ba za su karɓi ajiya ba, wa inna ma yu'kalu rataban, kawai ana cin su sanda suke ɗanyen su suna nunar su. Kai atil batihi, kaji ma Allah ya saka. Imam Malik ya ce kamar kabewa ko kankana, wal qissa da duma, wal khizbiri da khizbir. Me khizbir? Wasu malamai suka ce a iya katanta shi yanzu kamar a ce yalo ko ɗata, yalo ko ɗata, an fahimta? Wal jazar ko karas, wal utuj ko gawasa, wal mawz ko ayaba, kaji kama ka faɗi ayaba, wal rumman ko ruman, wa ma kana misluhu, da misalin dai irin waɗannan kayan marmari ko goba. Ana son ya ta bushe? A ce ba za ta bushe sai amfani da ita? Ai da ta ɗan kwana biyu ma ƙoƙari za ka kai ne ka rabu da ita. Wa in yabisa lam yakun fakihatan ba'da zalika. Mangwara da ka ajiye shi zai bushe, ai ya tashi daga sunansa na me? Ya bar mangwara ya tashi. Shi yasa ko ɗata da ka ajiye shi ya tashi daga ɗata ya koma ne gauta. Ba ɗata sunansa ba, kayan marmari ba ne a sannan. Walaysa huwa mimma yuddakharu, ya zama wanda ba a iya karɓar ya ajiyu a ajiye shi ya ajiyu. Wa yakunu fakihatan, ko zai iya zamantowa ƴaƴan itatuwa ba ne ba. Qala Malik ya ce fa ara wa haqiqi, ya halatta wannan ayi ciniki yadda aka ga dama, amma fa yadan biyadin, ga mangwaro na kwando guda, ba ni goba kwando biyu, ya halatta. Da ni yanzu mangwaron ake nema a gurina, kai kuma yanzu goba ake nema a wajenka, to ga kwando ɗaya, amma a yi shi yadan biyadin, hannu da hannu, bai halatta a yi cinikin mai ajali ba. Wato kaga wannan shi a nan kayan itace yana so ya ce maka riba fadalin ba ta shigarsa, amma riban nasi'a ita ce take me take shiga cikin kayan marmari. Riban nasi'a ma'ana riba ta jinkiri ita ce take shiga. Wai rowa sai na ƙara maka wani abu mai yawa ba ne riba, jinkirin bayarwan ma ita ce ribas, ita ce ribas. Yanzu da baka naira 10,000 in ce ka kawo min canjin yan naira ɗari ɗari da Allah na 10,000 gata, in ka da kasuwa ka to min da ita, riba ce. Ko ban ƙara ma ko naira ɗaya ba, riba ce. Kawo min ta 10,000 yanzu, ga 10,000 ka sababbi, ga 10,000 ka tsohuwa, yadan biyadin. Amma in baka sai nan gaba ka bani, to riba ce. Ita ce riban nasi'a, ta jinkiri ce, ba wai ta ƙari ba ce. To kuma ribar tana da ƙaruwa idan na baka 11,000 ka bani dubu ne goma, to wannan riba ce tsantsa, ita kuma riba fadalin kenan. To gashi nan za mu tashi babu bai izza bil fiddati tibran wa mi wa aina, babu cinikin zinare da azurfa tsakinsu da kuma ƙwaya. Duk yanzu abin da ake tita da hankali a kai, ko mutane sai ka ce jahilai, harkar sadaki duk ta yi wa da mutane hankali. Allah ya maganta mana, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya saukan mana da alkhairansa. Hali da ake ciki Allah ya yaye mana, yanayi da muke gani Allah ya ɗauke mana, Allah ya kawo mana mafita a cikin rayuwa, alfarmar sayyidina Rasulullah sallama. Zuwa sati mai zuwa wataƙila shine za mu yi zaman ƙarshe ko a wannan watan, sai dai ko zuwa bayan sallah idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana. Insha Allah muna roƙo abin da muka yi Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya karɓi ayyukan mu, ya karɓi abubuwan da muke yi, Allah ya sa mu shiga azumin cikin gafara da yardar Allah. Abin duk da ake da buƙata na alkhairu Allah ya haɗa mu da shi, abin da ake tsoro kuma Allah ya maganta mana, Allah ya kare mu, ya ba ƙasar mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ɗauke mana wannan kunci da yanayi da ake fama da shi, dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.